Kai abun da ya kawo ni kenan yau gani a garin Bauchi. Bari ku ji abun da Malam Salihu ya faɗa daga farko.
Ba a bin ɗan ɗariƙar Tijjaniya sallah, ba a cin yankansa, mushe ne, ba a masa sallama don mushriki ne, ba a ba shi aure, ba a auren 'yar Tijjaniya. In ya mutu ba za ka yi sallar gawansa ba, in ya mutu ba za ka ce Allah ya ji kansa ba, sai dai ka ce sannun mu da haƙuri. Wannan shi ne ka fahimci la ilaha illallah.
To, a yan uwa, kun ji abun da shi malam ya faɗa cewa ɗan ɗarikan Tijjaniya ba za a ci yankansa ba, ba za a bi sallah ba da sauransu. To da aka zo aka tambaye shi, malam, menene dalilinka? Domin a wancan karatu yayi babu hujja. Da aka ce meye dalilinka, to ga dalilin malam.
Na maganan waye ba da bi sallah ba, wannan littafin ita ce Mudawwanatul Kubra na Ibnu Qasim, almajirin Imamu na Malik, wanda shi Imamu Ibnu Qasim da Imamu Maliku ba sa'an Ibnu Taymiyya ba ne, ba sa'an Nawawi ba ne, ba sa'an Ibnu Rajab ba ne, ba sa'an duk wani wanda kake jin wurin su. Maliku kan ne, Imamu na Maliku, Imamu darul hijra. Wa qala Maliku la yunkahu ahlul bid'ah. Imamu na Maliku, ga wajen kaɗan leƙo kana liƙawa, ya ce ba a auren, ba a ba ma ɗan biɗa, ba a auren ƴar biɗa, wala yunkahu ilaihim, ba a auruwa a wajen su, ba a ba su, ba a auruwa a wajen su, wala yusallim alaihim, ba a musu sallama, wala yusalli kalfahum, ba a sallah a bayan su, wala tushhadu janaizihim, in sun mutu ma ba za ka halicci sallar gawan su ba. Ni
To ‘yan uwa, kamar yadda kuka ji, da farko malam ya ce mushrikai ne. Da aka ce malam meye dalili, sai ya ce gashi a Mudawwana Imamu Malik ya ce ba abin ɗan bidi'a. To ni sai abun ya ban mamaki, shin da bidi'a da shirka abu ɗaya ne? Ni dai na san ba abu ɗaya ba ne a cikin mazhaban malikiyan ma. To amma malam zai mana bayani idan abu ɗaya ne. Sannan abun da nake son haska mutane, ga Mudawwanatul Kubra a Haruna, juzu'i na farko, shafi na 84, ga inda malam ya karanta, wato ƙala wa ƙala Malik la yunkahu ahlul biɗi wala yunkahu ilaihim wala yusallamu alaihim. Duk da malam ya ce wala yusallimu, ba haka ba ne, wala yusallamu alaihim wala yusalla kalfahum wala tushhadu janaizuhum, ba wala tushhadu janaizihim ba ne, naibul fa'il ne. To ga abun da Malik ya faɗa. To sama da wannan rubutun malam yana kallo layi ɗaya, na biyu, na ukun, shi Ibnu Qasim ya ce wa ra'aitu Malikan iza qila lahu fi i'adati salati kalfa ahli al-bid'i yaqifu wala yaji wala yujibu fi zalika. Yace Malik ya ce ya ga Malik idan an tambayi Malik game da maimaita sallah bayan ɗan bidi'a, Imamu Malik sai yayi shuru, ba zai ba da amsa ba. A nan nake cewa, wato cewa da aka yi ba za a bi sun ba saddan lizzari'a. Zan bayar da dalilai daga cikin tafin malikiya. Abu na gaba, idan muka ƙara yin sama kaɗan, shi Ibnu Qasim ya gaya mana su waye yan bidi'a. Gashi can a sama, wato wa sa'altu Malikan, Ibnu Qasim ya ce na tambayi Malik anis salati kalfal imamil qadari, yin sallah bayan ɗan ƙadariya. Ƙala, sai Imamu Malik ya ce inistaiqanta annahu qadari fala tusalli kalfahu. Idan ka tabbatar ɗan ƙadariya ne, to ba za ka yi sallah a bayan shi ba. To a sai da aka ce ba a bin bayan yan bidi'a, ba yan Tijaniya ba ne, ba yan Kadiriya ake nufi ba, ba yan Ahmadiyya ake nufi ba, ba yan Rufa, ba yan Shaziliya ba ne. A'a, ana nufin Kadariya, Murji'a, Jahamiya da sauransu. Kuma zan yi bayani. To bayanin da zan shiga a nan gurin na gaba shine, wato zan tabbatar muku da cewa da aka yi ba za a bi su sallah ba saddan lizzari'a ne, wato an ce ne ba za a bi su sallah ba saboda toshe kafa. Wannan gashi yan uwa kuna kallo, sunan littafin nan wato Albahaja fi Sharhi Tufa, sharha ne Tufa wannan, sifili na farko, shafi na 263, sifili na farko, shafi na 263. Yan uwa ku min haƙuri, barin buɗe.
Na'am. Yawwa. To ga abun da shi mai sharhin mai Albaja yake cewa, ya ce ma zakarahul fuqaha'u min saddi zari'a yufsaku nikahul fasiki bil itiqadil mutlaq saddan lizari'a. Su fuqaha'u sun ce za a ɓata auren fasiki, to za a ɓata auren shi ne domin toshe wata kafa ta ɓarna. Da yayi ƙasa kasan, da yayi ɗan ƙasa kaɗan sai ya ce wali haza qala fil mudawwana. Kun ga wancan maganan kenan. To saboda haka ne aka ce a mudawwana la yuzawwajul qadari, ba za a aurar wa ɗan ƙadariya ba, ba ƙadiriya ba ne, ɗan ƙadariya. Wa zahiruhu mutlaqan, kuma wannan magana a sake take, ma'ana ba za a auro musu ba kuma su ma ba za su auro daga wani wuri ba. Sai ya ce wanzur hal yuqalu bi butnali salati khalfahum ala hadha ay saddan lizari'a aidan. In ka duba za ga ba a ce kar a bi su sallah ba sai don a toshe kafa ta barna. Wannan kenan wato Albaja. Sannan dalili da na biyu, in mun duba Minahul Jalil sharhin Muktasaru Khalil babul fara'id, rawa Isa an Ibn Qasim fi ahli al-ahwa allazina ala al-islam mislu murji'a wa ghairihim min ahli bid'ah idza qutilu ala bid'atihim fawarasatuhum min al-muslimina yarisunahum. Wannan abu ne wanda aka wato ya zo daga cikin littafin Minahul Jalil sharhan Muktasar, cewa idan an yaƙi 'yan bidi'a, su ne su murji'a, su kadariya, su kawari, an ce magadansu daga cikin musulmai za su gaje su, to kuma su ne wanda aka hana aure su. Na gaba wato as-salatu kalfa fajir, sunna ta tabbatar. Baihaqi as-Sunan al-Kubra juz'i na 4 shafi na 14, gashi nan hadisi daga Abu Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kala sallu kalfa kulli barrin wa fajirin, ku yi sallah bayan dukkan wani mutumin kirki da fajiri, wa sallu ala kulli barrin wa fajirin, sannan ku yi sallah bayan dukkan wani mutum, ku yi sallah akan in ya mutu kenan, duk wani mutumin da ya mutu, mutumin kirki ko mutumin banza, za ku iya mishi sallah. Wannan sunna ne a Sunan Kubra. Sannan idan muka sake duba wato Sunan na Daru Qutni, wato hadisi namba na 10 juzu'i na 2 shafi na 57, babu sifati man tajuzu salatu ma'ahu wa salatu alaihi, shi ma ya kawo daga Auf bin Malik daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ko don afuwan wancan magana da na kawo na sallu kalfa kulli fajirin, kamar yadda shi Baihaqi ya kawo a Sunan Kubra, to haka Daru Qutni shi ma ya kawo a hadisi na 10 juz'i na 2 shafi na 57. Imamu Muslim ya ruwaito hadisi mai namba 4915 daga Auf ibn Malik an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kala, manzo Allah ya ce khiyaru a'immatikum, zaɓaɓɓu daga cikin jagororinku, allazina tuhibbunahum wa yuhibbunakum, sune waɗanda kuke so suke son ku. Sannan wa yusalluna alaikum wa tusalluna alaihim, kuna musu addu'a suna muku addu'a. Wa shiraru a'immatukum, wa shiraru a'immatikum, mafi sharri daga cikin jagororinku, allazina tubghidunahum, sune waɗanda kuke fusatar da su, wa yubghidunakum, kuma suke fusatar da ku. Sannan wa tal'anunahum wa yal'anunakum, kuna la'antan su, su ma suna la'antan ku. Kila sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, ala nunabizuhum bisaifi, to yanzu waɗannan shugabannin namu ba za mu yi fito na fito da su da takobi ba? Kala sai manzo Allah ya ce la a'a, ma aqamu fikum salata, muddin za su fito su yi sallah tare da ku, to ba za ku yi fito na fito da su ba. Wannan shine dalili na. Sannan kuma idan muka tafi wato a cikin littattafan fiqihu, wannan shine bayani akan cewa da aka yi ba za a yi sallah bayan ɗan bidi'a ba, kuma su ne 'yan ƙadariya da sauransu, saddan lizzari'a ne. Ga hadisai guda biyu, sannan kuma ga magana wanda ya zo a cikin Albaja sharhin Tufa. To shin da aka ce ba za a bi 'yan bidi'a sallah ba, da suwa ake? Littattafan fiqhu sun tabbatar da cewa ba 'yan Tijjaniya ake nufi ba, ba 'yan Ƙadiriya ake nufi ba, ba 'yan Shazili ake nufi. In su ake nufi, to ya kamata mu ga an ambaci ɗaya daga cikin waɗannan ɗariƙu na sufaye. Da haka idan muka tafi littafin wato gashi nan a babul jumal Babu juma'il wajiba min ar-ragaibi, Samaruddani ne. Gashi na nan gurin, yan uwa. Don mun duba Samaruddani, shafi na 60 da 673, ga abun da mai Samaruddani yake cewa: wal hijranul ja'is, wato ƙauracewa wanda ya halatta, shai'ani guda biyu ne. Hijranu zil bidi'atil muharrama, shine ƙauracewa ma'abocin bidi'a muharrama, sai ce kal qadariya, kamar yan qadariya, su murji'a, su kawarij da sauransu. Sannan kuma hujja na gaba, idan mun duba wato Hashiyatid Dasuki ala Sharhil Kabir, juz'i na 4 kenan, juz'i na 4, juz'i na 4, shafi na 165. Na littafin yake ne ya kamata. Yawwa, afuwan, ga littafi na yan uwa, juzu'i na 4, shafi na 165, Hashiyatu Dasuki, sorry, afuwan, gashi nan ma a kusa. Na'am, in mun duba cikin Hashiyatu Dasuki, wato shi ma gashi nan ya kawo cewa wato albidi'a, ya ce ɗan bidi'a, sai ya ce kal khariji wal qadari, ya ce abun da ake nufi kaman wato ɗan kawarij da kuma ɗan ƙadariya. To daga nan ne nake ga zan ƙara tafiya cikin Hashiyatul Adawi, shi ma wato juzu'i na 8, shafi na 24, ya ce shi ma wal ya maimaita magana ne, shi yasa ban ɗauko littafin ba. Wal hijranul jaiz shay'ani: al-awwal hijranu zil bid'ati, kaurace wa ɗan bidi'a, sai ya ce al muharrama, wanda aka haramta, sai ya ce kal qadari, kamar yan ƙadariya da sauransu. Sannan idan muka tafi cikin Mawahibul Jalil sharha Mukhtasarul Khalil, wato shi ma juzu'i na 10, shafi na 234, shi ma ya ce ƙala Malikun, Imamu Malik ya ce la nuzawwiju ilal ƙadariya, ba za mu aurarwa ɗan ƙadariya ba. Sannan idan muka tafi cikin wato littafin Samaruddani, juzu'i na farko, shafi 111, shi ma ya mana bayani wato su wane ne, afuwan, alfawaki ne gashi nan, wato Alfawaki Dawani, juzu'i na farko, shafi na 11, shafi na 111 kenan. Yawwa, ga wurin na yanwa. Sai ce malam yana kallo asnafu ahalul bida'i ala asnafi, su ‘yan bidi'a suna nan nau'i nau'i. Sai ya kawo ya ce akwai mu'tazila, ya ce gashi nan wa minhumul qadariyya, akwai qadariyya. Sannan ya ce wa minhumul jabariyya, akwai jabariyya. Wa minhumul khawarij, akwai khawarij. Wa minhumul jahmiyya, akwai jahmiyya. Da haka da nan nake cewa ‘yan uwa, a Mudawwana da aka ce ba za a bi ɗan bidi'a sallah ba, ba za a aurar mishi ba, ba za a kaza ba, ba da 'yan Tijjaniya ake ba, ba da 'yan Ƙadiriya ake ba, ba da ɗaya daga cikin ɗariƙun sufaye ake yi ba. Ana nufin 'yan ƙadariya, 'yan mu'tazila, 'yan kawarij, 'yan jahamiya. Da haka ba da mu ake ba. Na biyu, cewa ba za a bi su sallah ba, saddan lizzari'a, domin toshe kafar barna, ko mun tabbatar da shi a cikin littafi. To a taƙaice wannan shi nake ga abunda zan iya gabatarwa malam na hujjoji da cewa da yayi mushrikai ne. Da aka ce mishi me ya hujja, sai ya ce yan bidi'a. To yanzu yan bidi'an nan mun ji su, ba da yan Tijjaniya ba ne. In kuma yan Tijjaniya ne, ga littafan fiqh a gabana, ga littafan fiqh a gaban shi, sai ambata man ɗaya daga cikin ɗariƙun sufaye. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. ‘Yan uwa musulmai, muna masu godiya ma Allahu subhanahu wa ta'ala, wanda musabbabin wannan tattaunawa da muke yi da Malam Sirajo ko kuma wanda Malam Sirajo Habibu, wanda ya iso daga ya tattaki daga garin Gombe Sakamakon muƙabalan da muka yi da Malam Mustapha Mai Ɓarota, ya ga kuma bayanan, ya ce shi ma yana da abin da bai gamsu da shi a abin da na faɗi ba, don haka zai zo mu tattauna.
Habibu.
Allah ya ba mu nasara.
Amin.
Don haka ni kuma na ce to sai a bani dama in shiga cikin littafin Jawahirul Ma'ani na 'yan ɗariƙan Tijjaniya domin in fito da bayanai filla-filla wanda zai tabbatar da su bid'ansu mukaffira ne ma.
Na'am, na'am.
Ba ana maganan biɗa ne wacce ba mukaffira ba, kamar yadda shi kansa malam a nan ya faɗa a cikin Samaruddani cewa ƙaurace ma ɗan biɗa wacce take muharrama wajibun. Wannan kenan, duk za mu zo a bayanai na da zai zo ton na biyu insha Allahu. Kuma abin da nake so in tabbatar ma da duniya da cewa shine ita Tijjaniya ta zo ne hijiran Annabi na da shekara 1150 aka haifi Ahmadu Tijjani. Don haka idan aka yi ce ba za a yi kaza ma 'yan biɗa ba, to sai a lura to me biɗa kuma wani aiki mutum ya yi hukuncin ya faɗa a kansa. Kai tsaye kan na cika mu da lokaci, a cikin Jawahirul Ma'ani, wato wannan ita ce Jawahirul Ma'ani, gashi nan kai tsaye shafi na 225. Wannan ita ne Jawahirul Ma'ani na. Yake cewa daga cikin sharuɗa na wazifa, idan aka zo ana yin wazifa, wanda kowa ya san suna yin wazifa, to daga cikin sharuɗan shine malam ya ce an yastahdira alqudwa wa annahu jalisun baina yadayhi min awwali zikri ila akirihi wa yastamiddu minhu wa a'zamu min haza wa arfa wa akmal wa anfa أن تستحضر سورة المصطفى صلى الله عليه وسلم وأنهم جالس بين يديه صلى الله عليه وسلم وبهيبة ووقار ووقار وإعزام وإكبار ويستمد منه بقدر حاله ومقامه. To anan abin da yake cewa daga cikin sharaɗi wato na wazifa, lokacin da suka zo suna yin wazifa, shine mutum ya halarto da alƙuduwa Ahmadu Tijjani wa annahu jalisun bayna yadayhi, gashi yana zaune a gaban Ahmadu Tijjani tun daga farkon zikirinsa har zuwa ƙarshen zikirinsa, gashi a gaban Ahmadu Tijjani. Wannan kai tsaye an mun karanta a risala, almusalli yunaji rabbahu fa alaihi an yata'akhaba bidhalik. Mai sallah na ganawa da mahaliccinsa ne. Nan kuma sai aka ce maka ka halarto ga ka a gaban Ahmadu Tijjani, ga ka a gabansa. Wannan kenan. Ya ce to wanda ya fi haka kuma ma ya fi cika kuma ya fi ba da amfani shine ka halarto da suran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cewa ga kanan gaba gare shi da haiba da wiƙa da girmamawa duka. To wannan kenan sharaɗinta. Kaga wannan aikin da ake so ka halarto da mahaliccinka gaba gare ka, sai aka ce ka halarto da wani shehinka kuma ka halarto da manzan Allah. Kaga ya zama hakkin Allah, an ba mu shehi, an ba mu Allah, an ba mu manzon Allah. Allah ka tsare mu.
Amin.
Har yanzu idan ka sake dawowa a dai cikin wannan Jawahirul Ma'ani, bayan ya gangaro bayanin, sai ya ce to ka sani fa abin da ya sa nan rimahu ne, sai ya ce ka sani fa abin da ya sa ya ce maka ka halarto da gaka, ka halarto da manzon Allah, fa innahu yaraka, domin manzon Allah yana ganin ka, wa yasma'uka, yana jin ka, kullama zakartahu, don duk lokacin da ka ambace shi, li'annahu, domin shi manzon Allah muttasifun bi sifatillahi subhanahu wa ta'ala, domin shi manzon Allah a yanda suka faɗa ya siffantu da siffofin Allah, wa huwa subhanahu jalisu man zakarahu, kuma dama Allah yana zaune da wanda ya ambace shi. Walin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce to kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da nasibun wafirun min hazihi sifati, yana da rabo cikakke daga wannan siffofi na Allah. Kaga an ɗauki matsayin Allah an ba ma manzon Allah. Wannan yin haka ba musulunci bane kwata-kwata. Li'annahu Suka ƙara da cewa me yasa suka ce ka halarto in kana zikiri ga ka a gaban Annabi? Domin makalukun min nuri zati, shi Annabi an halicce shi ne, suka ce, daga hasken zati. Jami'un li awsafiha, ya tattaro duk wani siffan hasken zatin Allah, manzan Allah, wa af'aliha, duk aikin da zatin Allah take yi manzan Allah ya tattaro ta, wa athariha wa mu'thiratiha, duka manzan Allah ya tattaro ta. In muka je gaba, ku bi mu, za ku ji kuma yanda suka gwada shi Ahmadu Tijjani duk abin da manzan Allah aka bashin nan, shi ma an bashi don kalifansa ne. Mu je abin da zai tabbatar maka da wannan abun, shi ma wannan Jawahirul Ma'ani har yanzu a kan cikin Rimahu, fasali na 36, ya ce fi zikiri fadali shekana radiyallahu anhu. Wannan kuma zai yi bayani ne a ambaton wato falalan shehinsu shine Ahmadu Tijjani radiyallahu anhu. Cikin falalansa ya ci gaba da cewa wato radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi, ya ce annahu huwa katimul auliya'i, cewan Ahmadu Tijjani shine cikamakin waliyai. Waye ba shi wannan matsayi? Wa sayyidul arifina, kuma shine shugaban arifina. Waye ba shi wannan matsayi? Me hujja? Me dalili? Da me aka dogara? Da wani nassi? Wa imamu siddiqina wa mumiddul aqtabi wal agawasi wa annahu huwa al qutbul maktum wal barzakhul maktum. Duk wannan matsayinsa ne. Har yanzu allazi huwa alwasida bainal anbiya'i wal awliya'i, suka ce Ahmadu Tijjani shine wasiɗa tsakanin waliyai da annabawa, bi haisu la yatalaqqanu wahid min al awliya'i min kibari sha'anihi wa min sigari faidan min hadaratin nabiyyi illa biwasitati radiyallahu ta'ala anhu, min haisu la yash'uru bihi zalikal wali wa haisu kana al'amru hakaza fa iyyaka. Yace tunda ko shine wasiɗa, Ahmadu Tijjani shine wasiɗa tsakanin annabawa. Kar ka manta hijiran Annabi tana da shekara 1150 aka haife shi.
Tsakanin annabawa da waye ne?
In ka zo ka gyara. Auliya minal auliya, gashi nan, bari dai dan taya ka. Al anbiya wal auliya.
Na muje na rubuta.
Ka fahimci yawa, ka rubuta.
Na rubuta.
Yace to fa iyaka ya aki, yace ina horonka ya kai dan uwana, ya aki, al inkaru ala misli haza sayyid, ka dinga inkari ma wannan shugaba Ahmadu Tijjani kenan, al azim wal imamul a'zam, da kuma jagora mafi girma, al karim. Wannan kenan. Ba su tsaya a nan ba. Ya ƙara da cewa wa kaza qauluhu radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi ruhuhu, suka ce ruhin Ahmadu, ruhuhu sallallahu alaihi wa sallam, ruhin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa ruhi Ahmadu Tijjani ya ce da ruhinsa, hakaza mushiran bi asbu'aihi as-sababa wal wusta, yana nuni da wato yatsunsa, sababa ita ne wannan, wusta ita ne wannan. Yace haka suke ruhinsa, sababa, wusta ga ta nan na tsakiya, sababa yar manuniya, sababa wal wusta, ga wusta ga sababa, haka suke, haka suke, as-sababa wal wusta sallallahu alaihi wa sallam. Yace ruhihi, yace ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tamuddu rusul wal anbiya'i alaihimus salatu wassalam, wa ruhi, shi kuma ruhinsa, tamuddul aqtabi wal arifina wal awliya'i min al azali ila al abad. Wa kaza qauluhu radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi. Har yanzu Ahmad Tijjani bai shige, bai tsaya ba wajen shige gona da iri da tsarin tafiyan Tijjaniyansa. Yace kadama ya hatani, yace diga-digansa ala raqabati kulli waliyin lahi, ya take wuyan duk wani waliyin Allah, milladun Adama Tun daga zamanin Annabi Adam ilan nafaki fisur, har zuwa busa a cikin ƙaho. Allah ya gaya mana kuma: ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Masu imani, masu tsoron Allah, Allah ya tabbatar mana su ne waliyai. Amma Ahmadu Tijjani ya ce ya take wuyansu tun daga zamanin Annabi Adamu har ayi busa a cikin ƙaho. Wannan dalili ina aka same shi? Waye shaida? Ina nasi, Alqur'ani ko hadisi? Wa kaza qauluhu radiyallahu ta'ala anhu. Haka nan faɗin Ahmadu Tijjani, ya ce anna maqamana, ya ce lalle matsayin su inda Allahi, a wajen Allah, fil akira, a lahira, la yasiluhu ahadun min al awliya, babu wani daga cikin waliyai masu tsoron Allah da ya isa ya taka matsayinsu, su matsayinsu. Wala yuqaribuhu min kibari sha'anihi, saboda girman sha'anin su ɗan Tijjaniya, Ahmadu Tijjani da mabiyansa. Wala min sigar. Yace wa inna jami'al auliya, ya ce duk wasu jami'a gaba ɗayan waliyan Allah, duk wani mai tsoron Allah, minas sahaba, in ji Ahmadu Tijjani, ya ce tun daga sahabbai ilan nafiki fi suri har ila sahaba, wato ilan minas sahaba, tun daga sahabbai ilan nafaki fi suri, har ayi busa a cikin ƙaho, laisa fihim man yasilu makamana, ya ce babu wani daga cikinsu wanda ya isa ya taka matsayinsu.
Ina zuwa. Wa inna
Kaga Tijjani a nan ya gwada ya fi suwa kenan, ya fi sabon Annabi. La haula wala quwwata illa billah. Wa kaza ka banni, wa kaza qauluhu, ka dinga leƙowa mana, kar ka dinga tsayar da ni, mintoci na ne, kana leƙowa, kana leƙowa, wa ka dinga leƙo abin da nake yi. Ya sake da cewa wato wa kaza qauluhu radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi. Ahmadu Tijjani ya sake cewa a amarun nas, rayukan mutane, kulluha, dukkanta, zahabat majanan, ta tafi majanan, kamar ka ce minus ko nothing ko a banza ko ta tafi kawai haka kawai, damage, anything ka fassara shi, illa a amaru ashabul fatihi lima ugulika. Yace rayukan waɗanda kawai suke karanta Salatul Fati ita ne bata tafi majanan ba. Sabon Annabi ba su karanta Salatul Fati ba, tabi'ai ba su karantawa ba, annabawan Allah ba su karantawa ba. La haula wala quwwata illa billah. Yace faqad fazu birribhi duniyan wa ukran. Yace masu karanta Salatul Fati sun rabauta duniya da lahira. Yace wala yashghilu biha umruhu illa sa'id, ba wanda zai shagaltar da rayuwarsa a karanta Salatul Fati sai wanda yake mai rabo, abin da babu ita a littafin Allah, babu ita a hadisan manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Allah ka tsare mu. Hasali ma an ce ita wa'ayinta aka yi, aka saukar da ita. Fa atahul malak, mala'ika ya zo masa da Salatul Fatin a rubuce. Don haka bai tsaya ba, ya ƙara da cewa wannan a cikin wannan littafin har yanzu ya ƙara da gashi nan ya cewa ya ce wa ma'ana ƙauluhu law kushifa an haƙiƙatil waliyi, da a ce da a yaye maka haƙiƙanin waye waliyi, la ubida, da an masa ibada. Li'anna ausafihi, domin siffan waliyai, min ausafi ilahihi, siffan Allahnsa ne. Kar ku manta sun ce Ahmadu Tijjani shine cikamakin waliyai kuma shine shugaban su gaba ɗaya. Wa ake nufi kenan? Ahmadu Tijjani. Inda da a yaye maka waye shi, da an masa ibada, don siffofinsa siffan Allah ne. Wa nu'utihi min nu'utihi li'annahu yansaliku min jami'i awsafihi, domin shi wali yana sabulewa daga dukkan siffofinsa albashariya na mutum, kama tunsalaku shatu min jildiha, kamar yadda ake sabula akuya daga fatanta, haka shi ma yake iya sabulewa daga siffan na ɗan adam. Wa yalbasu qil'atal akalaqil ilahiyya, ya sa siffan ɗabi'un Allah gaba ɗaya. Falau ku shifa la ubida, da za a yaye maka waye waliyi, to ai sai a masa ibada saboda matsayinsa. Har yanzu bai tsaya a nan ba, ya ƙara da cewa to na cinye lokaci na, to mu tsaya a nan, in na zo next sai in ɗora in ƙara. To wa'in to baran ce kuma tun da na cinye, to Allah ya kai.
To, malam, Allah ya saka da alkhairi. Wato tambayan da na yi malam bai amsa ta ba, ya tafi ya koma waɗansu abubuwa. Ya ce mu mushrikai ne.
Sai ya kawo hujja a cikin Mudawwana gashi, sai na warware abun. Ba da 'yan Tijjani ake ba, ba da 'yan Ƙadiriya ake ba, ana yi ne da 'yan Ƙadariya, Jahamiya, Mu'tazila, Kawarij. A littafin fiqh gaba ɗaya babu inda aka ambaci ɗaya daga cikin ɗariƙun sufaye aka ce 'yan bidi'a ne, babu. Hasali ma mai Iziya ɗan ɗariƙan Rufa'iyya ne, mai Ashimawi ɗan ɗariƙan Shaziliya ne. Haka nan yawancinsu dukkan su 'yan ɗariƙu ne, suna da alaƙa da tasawuf. Da haka ba yadda za a yi malam ya fito da wannan abu a cikin littafi. Kun ga bai kawo ba. Na biyu, menene bambanci tsakanin shirka da biɗa? Ɗaya ne a wuri na? Nace ina da hujja, ba ɗaya bane, kuma akwai hujjan. Kaga ya kamata malam ya tabbatar, bai tabbatar ba, sai ya tafi kan wani abu. To bari in je in bashi amsa akan abun da ya tafi, duk da cewa ya gudu akan abun da ta tambaye shi. Na farko, wato ya ce anna makamana, yawwa, ya ce na farko matsalan da ya kawo, idan aka zo za a yi wazifa, ana so shi mai wazifa ya halarto da wato Shehu Tijjani gashi a gaban shi, sannan ana so ya halarto da manzan Allah. Sai ya ce idan aka zo sallah an ce mutum ya almusalli yunaji rabbahu. To wazifa sallah ne? Dan Allah ne ya kawo muƙarana tsakanin wazifa da sallah? Ai babu muƙarana. Ai shi sallah wani abu ne daban, ita wazifa wani abu ne daban. Da haka wannan muƙarana da kai muƙarana ne wanda kwata-kwata bashi da kibla, bashi da abun nan. Ka ɗauko almusalli yunaji rabbahu ka ce ai an ce, to ko bari maka bayani. Abun da yasa aka ce a halarto da Shehu Tijjani, aka ce a halarto da manzan Allah, ko kai ne misali akwai wani mahaifinka ko babban mutum a gabanka, duk abun da za ka yi in yana kallon ka za ka kyautata. Kuma cewa aka yi ka kaddara ka halarto da su saboda kai abun cikin nitsuwa, ka yi abun cikin nitsuwa. Da aka shi yasa aka ce a halarto da Shehu Tijjani da manzo Allah saboda abun a yi shi cikin nitsuwa. Sai maganan shi na gaba, yara wa yasma'u. In aka zauna din mutum ya ga yana kallon manzon Allah, kuma yara wa yasma'u, yana kallo manzon Allah, yana kallon shi kuma yana jin shi. To mu a fahimtar mu misali, manzo Allah sallama yayi wafati, amma akwai hadisai da suka zo barjak akan dukkan ayyukan bayin shi tu'radu alayya, ana bijiro min da su. Sannan akwai hadisin manzo Allah da yace duk wanda ya min salati, Allah ya wakilta mala'ikan da zai ringa isar mini. To don an ce manzo Allah yana kallon ka yana jin ka, me damuwa bayan akwai hadisi akai da yace ana isarwa, kuma duk abun da aka yi manzo Allah yana ji? Mun gama da wannan. Sai na gaba ya ce wai an ba wa wato shi Sheikh Ahmad Tijani ko an ba wali sifan Allah. A'a, to akwai bayanin da nake son yana gurin. Manzon Allah sai sallama a Qur'ani Allah ta'ala ya ce bil mu'minina ra'ufur rahimun. Ar-ra'ufu sifan waye ne? Sifan Allah ne. Ar-rahimu sifan waye ne? Sifan Allah ne. To gashi an ba manzon Allah. Malam, bari yi wani bayani a nan gurin. Yawwa, abun da nake so ƴan uwa su gane shine tasawuf shi ilimi ne mai zaman kanshi, idan baka san shi baka san shi ba. Kuma an ciro tasawuf ne daga cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Jibril. Mala'ika Jibrilu ya zo ya tambayi manzon Allah menene musulunci, manzon Allah ya mishi bayani. To shi musuluncin nan shine sallah, zakka, azumi, aikin haji da shahada. Suwa suke mana bayani akan wannan? Su ne malaman fikihu. Kowa ya yarda da wannan, ba jayayya. Na biyu akwai iman. Mala'ika Jibrilu ya tambayi manzo Allah akbirni anil iman. Manzo Allah mishi bayani an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi. Wanda suke mana bayani akan wannan, in ka koma wurin malaman aqida, malaman tauhidi, su ne suke bayani akan wannan. Idan ka zo ɓangare na uku shine al-isan, su ne sufaye. Ina da takardu a nan gurin birjik, duk da cewa na nemi wanda zai fito mu tattauna akan wannan maganan babu. Ina shelantawa duniya, duk wanda ya shirya ya fito ya gaya min su waye malaman isan. Ni na ce malaman isan su ne tasawuf. To tasawuf yadda kaga fiqh yake zaman kanshi, yadda kaga aqida take zaman kanta tauhidi, haka tasawuf yake zaman kanshi. Ilimi ne da zaka zo ka koyi a gurin malamai. Ba yadda za a yi wani abu ka ɗauki wani abu kai wani guri. Bari in dawo bayani na.
Cewa a ɗauki sifan Allah a ba wani, a wurin malaman tasawuf, kamar yadda Ibnu Qayyim al-Jawziyya ya yi bayani cikin takaddunsa Madarijus Salikin da sauran takaddu, akwai tajalliyatu guda uku. Tajalliyatu, abun da kake magana cewa an ɗauki sifan Allah an ba wani, a'a, akwai tajalliyatu guda uku. Akwai tajallil asma'i was sifati. Tajallil asma'i was sifati shine Allah yakan arawa bayi waɗansu sifofinsa. In aka ce alganiyu, mawadaci, sifan waye ne? Sifan Allah ne. Amma akwai masu kuɗi a garin nan, kaga Allah ya bawa mawadaci sifansa. Akwai almaliku, waye ne almaliku? Allah. To amma kuma akwai sarki a garin nan ai. Akwai ashafi, mai warkarwa, amma kuma in ka je likita zai baka magani kuma ka ce ai ka samu lafiya. Da haka waɗannan su ne tajallil asma'i was sifati. Allah yakan ɗauki aron sifofinsa ya ba wa wasu bayi. Sifa ɗaya ce Allah baya ba wa kowa, kuma har abada ba wanda za bawa, sifan uluhiyya, shine Allah. Ba wanda ya isa ya ɗauki wannan. Menene tajalli zati? Ita ne a wannan gurin. Da haka duk duniya babu wanda ya isa ya ɗauki wannan sunan, babu, shi kaɗai ne. Amma sifofinsa baki ɗaya, shi yasa ke magana nan gurin, duk sifofinsa baki ɗaya yakan arawa bayi. Kuma na buga misali kowa ya gane, sifa ɗayan nan ba wanda za a bawa. Sannan akwai tajallil af'al. Misali, na roƙi Allah, Allah ya bani 50,000 ko miliyan 1. Ina ta roƙon Allah, ina ta roƙon Allah. A tunanina waye zai biya min buƙata na? Ba Allah ba? Kawai washe gari sai ga wani ya zo ya sallama kwankwan, sai ya ɗauki miliyan 1 ya bani. Yanzu waye bani kuɗi? Allah ne ya bani ko wannan mai kuɗin? Wannan mai kuɗin tajallil af'ali, Allah ne ya bayar, amma ya saka wani ya bayar. In uwa, ku ringa gane waɗannan abubuwan. Da haka rashin sanin tasawuf, ba zan ɓata lokacina ba, bayanin ya bari in je maudu'ai na gaba. Sannan wato batun maganan annahu katimul auliya'i da sauransu da ya ta kawowa, wasilatun bainal auliya'i wal anbiya'i, duka waɗannan menene na shirka a ciki? Fa magana aka yi, kuma ba a ce dole sai ka yadda ba. Magana aka bayar na darajansa. Sannan kuma in ka ɗauki littafin Madarijus Salikina, in ka ɗauki littafin bayan da suke bayani akan waɗansu, za ka kowa akwai yadda ake faɗa, kuma abun da aka faɗin ba dole ba ne sai ka yadda. Da aka cewa shine wasu da tsakanin waliyai da kaza da kaza, kai a matsayin ka ɗan izala in baka yadda babu babu komai a kanka. Sai na gaba, iyaka ya aki al'inkara, na hade ka da karkayi musu akan wannan sayi ɗin. Ba wai musu na tari ba wanda in kai ka ai haramu, a'a, ba haka ba ne. Da haka in kai kana da hankali, misali wannan bawan Allah mutumi ne mai kyau, bai kamata ka musa shi ba. Amma in kaga za ka iya musa shi, babu komai a kanka, ba wai bai na tari ne. Sannan na gaba ya ce wai ruhuhu sallallahu alaihi wasallam wa ruhi mushara, ruhuhu wa ruhi, ruhi na da na manzo Allah, almar'u ma'a man ahabba, in ji manzo Allah. Duk lokacin da kake son mutum to kuna tare da shi. Annan an riga an gama wannan. Sai kadama ya hatani ala ragabati, ana nufin ba wai ya taka ba fa, a'a, duga dugansa guda biyu suna sama da, ma'ana shine shugaba, ba wai ya take ake nufi ba, a'a, ba haka ake nufi ba. Ana nufin Sheikh Ahmad Tijani shine shugaba na auliya'u. Wannan ba dole sai ka da wannan ba, ba wanda ya ce kai da wannan dole. Sannan na gaba, anna maqama na fil akhirah la yasiluhu ahadun min al awliya wa la yuqaribu. Wannan duka zantuttuka ne wanda ba a ce sai ka yarda da su ba, falala ake faɗa nashi, ba dole sai ka yarda da shi ba. Sannan alkalamu ala sahaba, ya ce wai dukkan sahabbai daga ina ne zuwa ina ne duka. To ga Jawahirul Ma'ani a hannun yan uwa, bari in buɗe muku magana da shi Sheikh Ahmad Tijani faɗa kan sahabbai. Eh, gashi nan zan buɗe shafi, zan karanta Fadlu Sahaba, yawwa, 59 59. Ka aka maka ka bai na karasa matsalolin nan gaba ɗayan su, saboda duk matsalan da aka bari an bar shubuha. Amin, haƙuri in kare su amsa su gaba ɗaya.
Ya cika mintin sa, next time sai ka kara.
Lokaci yayi?
Ka jira in ka kara. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Jama'a, kamar yadda na gaya muku, 'yan ɗariƙan Tijjaniya 'yan bid'a ne kuma mushrikai ne, suna haɗa Allah da wani, suna ɗaukan matsayin Allah su ba mu waliyansu, su ba mu shehunansu, suna ɗaukan aikin Allah su ba mu shehunansu, kuma sun kawo abin da babu shi a cikin musulunci, bid'a ne. In mun zo gaban maganan bid'a, Da suwaye yan bid'a, bayanin su zai fito tun daga ayyukan su ya fito, kuma masu hankali ne suke sauraron mu. A nan cikin Jawahirul Ma'ani har yanzu Ahmadu Tijjani ya ƙara da cewa wa aurasahu Allahu al-madada min an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam bila wasiɗa, wa aurasahu Allahu al-madada jami' al-awliya'i yakunu ala yadayhi, wa tahrikul jumadati wa tahriku kullu hayyin wal imara ala kulli shay'in wa ta'zimi ala kulli shay'in. Ya ce Allah ya gadar masa shi Ahmadu Tijjani madad. In an ce madad, tana ɗaukan fassara daban-daban, tana ɗaukan inbisat, shimfiɗuwa, tana ɗaukan kuma ƙari, tana ɗaukan kame gurbin wani. To duka shi ya zauna a gurbin manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya gadar masa da wannan. Don haka duk abin da tahariku kullu hayyin hayyin, motsuwan duk wani raye, wa taharikul jumadati, duk wani motsuwan wani abu, ya kuno ala yadaihi, na hannun Tijjani. Wannan shirka ne karara. Wa tahariku kullu hayyin, motsin kowane abu na ala yadaihi, na hannun Tijjani. Wannan shirka ne. Wal imara ala kulli shay'in, rayar da kowane abu, ala yadaihi, na hannun Tijjani. Ya ce Allah ya gadar masa, aurasahullah. Wa ta'zim ala kulli shay'in, duka ya ce Allah ya gadar masa. Wannan kai tsaye shirka ne. Shi waye? Yaushe aka haife shi? Hijira tana da shekara 1150, ya dinga ce Allah ya bashi wannan. Da shi da wanda ya yarda da wannan aqidan duk mushrikai ne, duk sun haɗa Allah da wani. Allah ya sauke. Har yanzu ya sake tambayan Ahmadu Tijjani, ya ce wa sa'altuhu radiyallahu anhu, ya ce ya tambayi Ahmadu Tijjani an haqiqatul kutubaniya, me haƙiƙanin kuɗubaniya ne da suna ce kuɗubi kuɗubi, har ma aka ce to shi Ahmadu Tijjani shine kuɗubi katimin su, kuma shine shugaban duk wani kuɗubi, Ahmadu Tijjani. Fa ajaba, sai Ahmadu Tijjani radiyallahu anhu ya bada ansa bi qaulihi, yace i'lam, ka sani, anna haqiqatal kutubaniya, in an ce kuɗubi, haƙiƙaninsa hiyal khilafatul azma, shine kalifanci mafi girma, anil haqqi, game da Allah. In an ce kuɗubi, to ya zama shine kalifa mafi girma, kalifan Allah, mutlaqan, sace, fi jami'il wujudi, cikin duk samammun abubuwa shine kalifan Allah, jumlatan, a dunkule, wa tafsilan, da arabe. Hina ma kana rabbu ilahan, yayin da Allah ya zama shine Allah, kana huwa khalifa fi tasrifil hukumi, to shi kuɗi ya zama kalifan Allah cikin zartar da duk wani hukunci. Wannan ƙarar shirka ne. Wa tanfizihi, duk kuɗi ya zama shine kalifan Allah wajen zartar da wani abubuwa, fi kulli man alaihi uluhiyyati llahi ta'ala, summa qiyamihi bil barzakhiyyati azama bainal haqqi wal kalqi, fala yasilu ila al kalqi shay'un ka'inan ma kana. Babu wani abin da zai sadu da halittu ko yaya abin yake, minal haƙƙi, in dai daga wajen Allah ne, illa bi hukumil kuɗubi, sai da hukuncin kuɗubi. Wannan kai tsaye faɗan haka bid'a ne, shigo da haka a cikin addini bid'a ne, yin haka kuma shirka ne. Maganar Mudawwana tana nan. Wa tauliyihi wa niyabatihi anil haqqi, kuma Allah ya jibintar masa, kuma shi na'ibi ne, niyabatihi anil haqqi, game da alhaq shine Allah, fi zalika, wa tawsilihi kullu qismatin ila muhalliha, kuma duk wani abin da za a raba shine zai sadar da ita zuwa ga gurbinta, summa qiyamihi fil wujudi. Wannan kenan. Mu dawo har yanzu, Ahmadu Tijjani bai tsaya ba wajen shigegensa da ba ma kansa matsayi kuma ya yaudari mutanensa da sunan addini. Ya ce walaisa li ahadin minar rijali. Ahmadu Tijjani ya ce babu wani daga cikin rijal, annabawa rijal ne, sahabbai rijalun ne, tabi'ai rijalun ne. Ya ce babu wani daga cikin rijal an yudkila kafata ashabihil janna, wanda yake da daman ya shigar da duk mabiyansa aljanna, bi gairi hisabin wala iqabin,
Babu hisabi, babu azaba. Walau amilu mina zunubi ma amilu, kowane irin zunubi suka aikata, wa balagu minal ma'asi ma balagu, kuma kowane irin laifi suka kai matukan laifi, illa ana wahadi. Ahmadu Tijjani ya ce sai shi kadai yake da wannan matsayi. Wala taziru waziratun wuzra ukura, babu wata ran da ta isa ta ɗauki laifin wata rai, balle har ta ce da ta shigar da ita aljanna bigairi hisabin wala iqabin. Waye ba shi wannan matsayi? Wannan matsayi kai tsaye ƙaryata Alƙur'ani ne. Allah ka tsare mu. Allah ya gaya mana wa ma yajhadu bi ayatina illa al-kafirun. Allah ka tsare mu. Dan haka har yanzu idan ka dawo wannan Ihya'u Sunna wa Ikhmadul Biɗa kenan. Me biɗa? Tunda suna inkarin su ba 'yan biɗa bane, su ba mushrikai bane, domin ɗan Tijjaniya 3 in 1 ne: shi ɗan biɗa ne, kuma shi mushriki ne, kuma raddadde ne. Me ya tabbatar da riddansa? Ya yadda da abin da ya fi na Annabi Muhammad, kuma ya yadda da yana yin abin da mala'ika ne ya kawo ta a rubuce, ba maganan wahayin ilhama ba ne, mala'ika ne ya kawo masa ita a rubuce. Don haka bari mu ji karatu a nan a Ihya'us Sunna. Ya ce wa amma haddul bid'ati fa kama qala Abu Hasan Sagir ma karaja anil kitabi was sunna wal ijma. In an ce biɗa shine abin da babu shi a Alqur'ani, babu shi a sunna, babu shi a ijma'i. Ɗariƙan Tijjaniya da Salatul Fati da wazifan da suke yi babu ita a Alƙur'ani, babu tsarin yinta a sunna, babu tsarin yinta a ijma'i. Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi wazifa ba, Annabi bai yi wazifa ba, tabi'ai ba su yi wazifa ba, balle har a bada sharaɗin ta wanda in kai akwai qada'inta, akwai ada'inta. Allah ya sauke. وقال الفاكهاني والتحقيق أنها إحداث أمر في الدين يشبه أن يكون منه وليس منه. وقال أحمد، مالم فاكهاني يتي والتحقيق أنها إحداث أمر في الدين، بدعة شيني كفارة دوانا أبو أتشكين الديني، يشبه أن يكون منه، ينا كما يزم الديني، وليس منه، باي تشكين الديني. وقال أحمد الزروق في أمدة المريد الصادق يتي وحقيقة البدعة شرعا، yace haƙiƙanin biɗa a shar'ance ihdasu amrin fid dini shine ka farar da wani abu a cikin addini, yushbihu an yakuna minhu, zai na kama da ya zama addini, wa laysa minhu, sawa'un akana bisura am bil haqiqa, a suransa ne ko a haƙiƙaninsa, li qauli Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, saboda faɗin manzon Allah ya ce kullu muhdathatin biɗa wa kullu bid'atin dalala. Wa amma adillatul wujubi tarkil biɗa, amma dalilan da zai gwada ma wajibcin dole a bar biɗa kawai, fa'alam waffaqana Allah wa iyyaka, Allah ya datar da ni da kai, anna adillata wujubi tarkil biɗa hiya ainu adillati wujubi ittiba'i sunna. Tunda aka ce dole a bi sunna, to ko dole a nisanci biɗa. Har yanzu Allah minti 2, to no problem, ina kaiwa insha Allah zan tsaya, sauran sai in karasa da shi. Yace wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula. Allah ya gaya mana ku bi hanyar sa madaidaiciya, kar ku bi hanyoyi. Wannan Ibnu Mas'ud yace hanyoyin nan shine yan zanunnuka wanda manzon Allah da ya zana zane ɗaya ya zana ƙananu a gefe, to kowane zanen gefe-gefe su ne biɗa, kowanne kuma akwai shedan a kanta, shedan ɗin kuma su ne malaman biɗa. Allah ka tsare mu. Wasubul albida wal ahwa, in an ce subul shine biɗa da son zuciya. Allah ka tsare mu. Ina da minti nawa?
Kana da minti 1.
Ina da sauran minti 1. To mu shiga nan har yanzu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wannan hadisi yana nan a cikin Sahihu Sunan Turmuzi, ya ce taftariqu ummati ala 73 milla, al'ummansa za su kasu 73, wato kulluhum finnari, duk wuta za su je, illa milla wahida, sai dai guda ɗaya. Qala man hiya ya Rasulallah? Qala ma ana alaihi wa ashabi, yace abinda nake kai da sahabbaina. Kuma muna da yaƙinin Annabi bai yi ɗariƙan Tijjaniya ba, sahabbansa ba su yi ɗariƙan Tijjaniya ba, tabi'ai ba su yi ɗariƙan Tijjaniya ba, tabi'u tabi'ina ba su yi ɗariƙan Tijjaniya ba, ba su yi Salatul Fati ba, ba su san Salatul Fati ba. Allah ka sa mu dace. Har yanzu idan ka sake dawowa a gurguje time, to ka san mu 'yan ka'ida ne.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Minti biyar biyar.
Subhanallah. To gaskiya waɗansu abubuwan da malam ya bijiro da su nake so in warware su, sai dai yan uwa su biyo ni a shafi na, nake ga duk zan bi su, zan yi talilin su gaskiya saboda yanayin lokaci. Amma da na so duk abin da malam ya kawo A ƙarshe nake ganin yan uwa ya yi magana akan, wato daga farko ya fara akan madadi, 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 madadi. Shi ma istilahi ne tasawuf. Malam, ya kamata ka koma ka san menene tasawuf. Kuma kana magana kan cewa haqiqatul qutubaniya shine wato shi kudubi shine khalifatul uzma anil haqqi. A'a, Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, shine Annabi Adamu. To a gurin su sufaye tasawuf, tun daga kafuwan duniya, daga ranar da Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, to khalifan yana nan, ko ya zamanto annabi ko ya zamanto wani abu. Baya yadda za a yi Allah ya bar ƙasa babu khalifa. Afwan, akraman Allah. Da haka inni ja'ilun fil ardi khalifa, bayan annabawa akwai waɗansu bayin Allah wanda suke zamantowa kamar madadi na manzon Allah, amma su ba sako za su isar ba. Bayin Allah ne, kalifofi na Allah a bayan ƙasa. Qur'ani ya tabbatar da wannan. Sannan na biyu, walaysa li adin minar rijali. Sai malam ya ce wai hadda sahabbai, hadda tabi'ai. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Akramaka Allah, idan ka ji an ce ar-rijalu ana nufin sufaye, sahabbai ba sa shigowa ciki, tabi'ai ba sa shigowa ciki. In ka ji sufi ya ce maka walaysa minar rijali, in ka ji an ce rijalu ko ka ji an ce qaumu, ana nufin a cikin sufaye. Ɗazun nake gani ya yi magana akan Salatul Fati, wai min wahayin nubuwa, da ya buɗe wurin ya karanta. Na so a ce ya buɗe wurin ya karanta wurin ya yi bayani sai mishi raddi, amma tun da bai buɗe ya karanta ba, to zan je zan warware abun a shafi na. Sai na gaba, Tijaniya manzan Allah bai yi ba, sabbai ba su yi ba, kaza kaza ba su yi ba. Annabi ya yi izala annabi. Sannan hadisin da ya kawo na ƙarshe, al'umma ta za ta rubu kashi kaza, dukkansu suna kan ɓata sai ɗaya. To ɗayan nan akwai izalan Jos, akwai izalan Kaduna, ban san wace ce a ciki ba. Sannan akwai 'yan salafiya, akwai 'yan madakila, ga sunan basu da yawa, kuma kowa ya ce shi ne Ahlus Sunna. Yanzu kai ka ce kai ne dan izalan Jos, dan ɗari dan izalan Kaduna ma ya ce shi ne, dan salafiya ya ce, kowa ya ce shi ne. Ya kamata ka zo ka yi bayani. Yawwa, da haka sannan abunda Tijaniya annabi bai yi ba, kaza bai yi ba, ga bidiyo in izala na lissafa. Malam, ko a shafin ka ina so ka bani hujja. Da farko ga Raddul Azhan na Malam Mahmud Gumi, ga tana a nan gurin. Malam Mahmud Gumi a cikin katima an kun duba ya ce wa afdalus salati wa atammi taslimi ala sayyidina Muhammadin wa ali. Yayi salatin da annabi bai yi ba, shi ma ya zamanto dan bidi'a. Na biyu, wato tafsirin Alqur'ani da ake yi a Ramadana, ga mai jan baki ga mai fassara, annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, shi ma ya zamanto bidi'a. Hukuncin da kai wa wancan kamana mun yadda. Sannan tambihi da ake yi na ranar Juma'a ko kuma wani rana, tambihi da ake yi na ranaku, wannan ya sa bayan la'asar, wannan ya sa bayan magariba, wannan ya sa ka a shafin ka kawo hadisin da aka ce ga inda annabi ya saka rana da lokaci ana yi, shi ma bidi'a ne, ka saka su a ciki. Tambihin da ake yi ranar Juma'a firi huɗu ba kafin liman ya zo, izala tana yi, to a kawo mana hadisin da manzo Allah kafin ya fito wani sahabi yana yi. Sannan akwai wa'azin ƙasa da izala take yi, a je wancan jihar ai wa'azin ƙasa, a je wancan jihar, ina annabi yayi wannan? Da yan uwa, daga ƙarshe ina so in rufe da wani abu. Sura mintuna nawa, malam? Sura ɗaya. Yan uwa, ina so in rufe ɗaya da rabi. Yan uwa, ina so in rufe da wani abu mai matuƙar muhimmanci, duk da lokaci ba zai ba mu dama ba. Wato ala hawla wala quwwa. Ai ina takardun suke nema? Akwai a takardu a nan gurin ko ina so in ɗauko. Yawwa, yawwa, shikenan.
Minti ɗayansa ya cika.
A'a, bai cika ba, bai cika ba. Yan uwa, ina fata bai cika ba, bai cika ba. Duk abun da malam ya kawo akan Tijjaniya, an ce kaza, an ce kaza, Shehu Tijjani ya bamu ma'auni. Iza sami'tum anni shay'an, malam kana kallo? Iza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i. In kun ji na ce kaza, ku auna da ma'aunin shari'a. Fa ma wafaqa fakuzuhu, abun da ya dace da ma'aunin shari'a ku riki ku yamfa da shi. Wa ma khalafa fatrukuhu, abun da ya abun nan ku bashi. At-tijanoti al-bayan wat tabyin an at-tijaniyati wat tijaniyin, gashi nan yanwa. Sannan Shehu Ibrahim ya kara kawo a cikin Buzuru Sudai, sannan gashi nan a cikin Ahzabun wa Auradun, yana cikin Failul Ahmadi, littafai guda uku na Tijaniya. San yayi lokaci na ya kare ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Muna dai kan gabanmu. A malam ya ƙara da cewa wa qala al-imam al-mufassir Abu Muhammad al-Husayn bin Mas'ud bin al-Farra'i al-Baghawi, yace wa qad madati sahaba, yace hakika sahabbai sun tafi, wa tabi'una da tabi'ai, wa atba'uhum da wanda suka biyo bayan su, wa ulama sunna da malaman sunna, ala haza, bisa haza, mujmi'ina muttafiqina ala mu'adati ahlil bid'ati wa muhajaratihim. Duk wanda ka same shi dan bid'a ne, to dole ka yi adawa da shi kuma ka ƙaurace masa, saboda ya kawo abin da babu shi a cikin musulunci, kamar yadda 'yan Tijjaniya suka kawo kewaye kyalle, a zauna ana wazifa, a ce da a karanta Jauharatul Kamal, in baka da alola kar ka karanta Jauharatul Kamal, sai tana da alola da haratul ma'iyya. Alqur'ani ko ba alola ana karanta ta. Allah ya sawaƙe. Kamar yadda suka kawo Salatul Fati, suka ce tana daidai da wato karanta Alqur'ani so 6,000 ta'adilu, har ba kamar yadda suka kawo duk waɗannan. Don haka bai ya tsaya a nan. Waƙalar sahabiyul jalil Mu'azu bin Jabal, ya ce ayyuhan nas, ya ce ya ku mutane, alaikum bil ilmi qabla an yurfa, ya ce ina horon ku ku tsaya ku nemi ilimi kafin a ɗauke shi. Ala wa inna raf'ahu zahabu ahlihi, in ma'abutansa suka tafi. Wa iyyakum wal biɗa, ina horon ku ku nisanci biɗa. Allah ka tsare mu. Yace wa alaikum bi amrikumul atiq, ku riƙe tsohon abin da aka samu, kar ku yadda ku kamo sabon abu ku ce za ku yi. Har yanzu kuma wa qala sahabiyul jalil Huzaifatu bin al-Yaman radiyallahu anhu, yace kullu ibadatin, yace duk wata ibada, lam yata'abbad biha ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wanda sahabban manzon Allah ba su yi ba, fala tata'abbadu biha, kar ku yi ibada da ita. Sahabban annabi sun yi Salatul Fati? Ba su yi ba. Sun karanta Jauhara? Ba su yi ba. Sun kewaye kyalle? Ba su yi ba. Sun yi wazifa? Ba su yi ba. Sun ce mu shehu su ya fi kowa? Ba su faɗa ba. Fa innal awwala lam yada lil akhir maqalan, domin na farko ba su bar mana ƙarshe magana ba. Fattaqullaha ya ma'asharal qurra, ku ji tsoron Allah ya ku makaranta. Ku zu ɗariƙa man kana qablakum, ku riƙe hanyar waɗanda suke kafin ku, anan zaman lafiya take. Allah ka sa mu dace. Har yanzu idan ka sake dawowa, wa an ibn al-Majishun qala sami'tu Malikan rahimahullahu ta'ala yaqul, yace yaji imamuna Maliku yana cewa man ibtada'a fil islam bid'atan, duk wanda ya farar da wata biɗa a cikin musulunci, yaraha hasanatan, yana ganin abun mai kyau ne, faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam kana risala. To wannan yariya cewa manzon Allah ya ha'inci abu kenan, ya ha'inci aike kenan. Kamar yadda Ahmadu Tijjani ya ce abin da ya sa annabi ya hana bai gaya masa habbai Salatul Fati ba, Ahmadu Tijjani bai zo bane balle ya gaya masa, kuma lokacin ta bai yi ba. Allah ka tsare mu. Li'anna Allah yaqul al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dina. Wa qala al imam Ahmad bin Hanbal, imam ahli sunna wal jama'a, Imam Ahmad yace usulul sunna indana, yace usul na sunna a wajenmu, at-tamassuku bima kana alaihi ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, shine kai riko da abinda sahabban annabi suke kai, wal iktida'u bihim, da koyi da su, wa tarkul biɗa, duk abinda aka farar ka bar shi, wa kullu bid'atin fahiya dalala, duk wata biɗa kuma bata ce, duk wata biɗa kuma menene? Bata ce. Allah ka tsare mu. Har yanzu bai tsaya a nan ba, ya ƙara da cewa imamuna Maliku, imamu darul hijira, ya ce lan ya suluha akiru hazihil umma, babu abin da zai gyara wannan ƙarshen wannan al'umma illa bima saluha bihi awwaluha, sai da abin da na farko suka gyaru. Don haka fa ma lam yakun yawma izin dinan, duk abin da bai kasance addini ba a lokacin sahabban annabi, la yakunu yawma dinan, a yau ba zai taba zama addini ba. Don haka da wannan muke jan hankalin jama'a a sauran minti ɗaya na duk abin da ake ciki. To alhamdulillahi, na farko dai in an ce Ahmadu Tijjani ya fi Ya fi ba mai shigar da mutane aljanna sai kaza sai kaza. Wannan ina aka samo shi? Kuma waye ba shi cewan shi waliyi ne? Waye shaidan shi waliyi ne? Waye shaida? Waye ɗaura shi a kai? Babu wanda ya ɗaura shi a kai. Don haka abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ka gafarta mana. A nan muka zo ƙarshen tattaunawar mu, cif cif mintotin mu cif cif. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa.